Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Tantiriya a Gidan Yari kashi na 36. Masu sauraro, ina amfani da wannan damar domin ba ku haƙuri akan jinkiri da ake samu wajen zuwan ci gaban wannan labarin naku akan lokaci. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu masu sauraro, amma kada ku manta. Idan kai ko ke baƙi ne a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ga mai neman ƙarin bayani, 08037433613, sai ku biyo mu. Haba Beauty na, da asuba ba kika ce zan sake. Na fasa wallahi, ni dai na faɗa maka bana so. Shi yasa 'yan uwa mata suke ta faɗa mana gaskiya, amma muka ce ba haka ba ne. I'm sorry, Muhsin ya furta yana lallashinta, yana ririta ta kamar kwai. A haka ya lallaɓa ta suka yi wanka, da kanta ta yi gashinta sannan suka fito. Shi ya taya ta ta shirya cikin 'yar night gown ɗinta pink. Komai ana gani Muhsin kasa bacci ya zama busy saboda na shanu abin shi kam ya mutsa shi yake saboda kyawunsu. Har bacci ya kwashe ta sannan ya yi bacci. Ita kuwa Hanan tana can maganar Muhsin kawai take tunawa. Wai baya son kowa shi sai amarya. Wato yanzu ya san yayi aure, amma ban taɓa sanin namiji munafiki ba ne sai yau. Ta yi kwafa ta kwanta tana gyara wa Amal ɗinta kwanciya. Washe gari da sassafe Spark ya tashi Naila a bacci da kira cikin muryar bacci ta ɗaga. Ya ce, "Ki tashi ki fara shiri, gobe ne fa, na fara irga kowane sakan. Shi ne ka wani tashe ni, an ce an ɗaga sai next week. Haba haba, waye zai mun haka? Ai ke ma kin san baki isa ba." Naila dariya ta ce, "Na san me kake wannan zumuɗin." Ya ce, "Wallahi ai zaki hori yarinya." Ya ja ƙofa. Kunne ta toshe ta ce, "Ba ruwana, ni dai da sassafe ka tashe ni kana wannan barin zancen. Kin yi sallah ko?" "Eh, na yi mana da asuba." "Alright, ki je ki yi wa amarya da ango girki. Kin san wannan kwarkwar ɗin ba abin da za ta dafa musu. Gashi jiya an sha aiki." Naila ta ce, "Ai da wuri ya kore mu jiya. Wai yaya ne zai kora akan amarya. Wai ku je an gode." Spaghetti, ka ji mazan fama. Ka ji mazan kware, ai kai dama haka zaka ce. Ta kashe wayarta ta miƙe ta fita. Kicin ta shiga kuwa ta haɗa wa su Muhsin breakfast. Abba ne ya shigo ya ce, "Wannan soye-soyen fa?" Ta ce, "Na amarya ne." Ya ce, "To ina na Hanan?" Abba, ita fa ya dace ta yi musu, amma na san ba za ta yi ba. Shi yasa na yi musu. Abba ya ce, "Dan ƴarku Amal, ai ita ma a bata nata. Duk kishin da take ɗan uwanku ne ya jawo, da ta yi wannan haukan ne, sai an yi mata uzuri tukun sai komai ya lafa." Naila ta ƙara soya wani ta zuba na Hanan ita ma. Tana gamawa ta yi wanka ta shirya. Umma ta ce, "Ina zuwa?" "Gidan yaya, a je a ba wasu Hidaya su kai." "Me zai kai gidansu babba da ke?" Hidaya ce ta ɗauka tare da Asalam suka tafi can za su kai musu. Sun tafi amma sai ga ango ya yi sallama a gidan, ya sha wanka, wata sabuwar shadda fil yana shani. Naila ya gani ta zira masa ido tana ta kallonsa. Sai faman dariya yake sai ka ce sabon kamo. Fuska ya ɓata ya sha mur kar ma ta ga yana far'a ta ce ya yi wani abu ne shi yasa yake murna. Naila ta ce, "Si yaya da wuri haka?" Ta tuntsire da dariya. Ya ce, "Ke kika sani kuma." Ya wuce ciki tare da gaida su Umma. Mutanen ƙauye tun jiya sun tafi, ba kowa sai 'yan gidan sai 'yan tsirari wanda za a kai Naila da su. Abba ne ya kalli Muhsin ya ce, "Ango, kai ma lefen ka haɗa wa kanka ne?" Muhsin ya yi dariya kawai ya ce, "To ka tabbatar ka rage wanda za ka sa wa Hanan ita ma a yi mata kwalliyarta." Muhsin ya ce to, ya san akan Hanan sai su yi faɗa da Abba cewa zai yana zaluntar ta. Kar ka sake ka cuci ɗaya, tunda kaga za ka iya auren mata biyu, wallahi baka isa ba sai ka sauke kowace haƙƙinta. Kai kaga za ka iya, saboda haka dole ka ɗaura ɗamara. Umma ta ce, "To daɗin abin dai Hanan ɗin ma ba ganin mutuncinka take ba. Ba komai kanta ta yi wa, da a ce ka zalunci mutum gwara shi ya zalunce ka." Muhsin da safe kafin ya tafi gida sai da ya je faɗin Hanan ya duba ta, amma ta ƙi buɗe masa ƙofa. Daret ta ce ba za ta buɗe ba, munafikin mata. Tana ganin Muhsin ya fita ta buɗe ƙofar ta ta fito ta nufi fat ɗin Beauty. A falo ta samu Beauty da abinci da aka kawo a gefe, tana kwance tana kallon TV duk da cewa ba ta jin daɗi saboda jiya ta sha wahala. Tana ganin Hanan ta shigo ta miƙe zaune da ƙyar. Hanan ta kalle ta tana harara ta ja tsaki tare da furta, "Wallahi kice tak na yi miki dukan tsiya, shegiya tsinanniya." Beauty murmushi ta saki ta ce, "Kin san iyayenki suna deceiving naki, wallahi babarki ta yaudare ki ta cuce ki saboda ba a baki tarbiyya ba, ba a baki training a gida ba. Idan ziga ki ake ya kamata ki gane gaskiya.
Ba ruwana da ke, ba na shiga harkarki. Haka kawai ki zo ki matsa min daga kawo ni jiya, don Allah ki bari hallara ta tsirga min. Ni ban ji haushinki ba ma da kika riga ni aure min miji, kika riga ni jin daɗin sa, sai ke ce za ki ji haushina dan na zo a ta biyu. Ai ni duk haushinki da nake ji bai wuce kin aure min miji da wuri kin riga ni ba. Kin ga madam, sai dai ki yi haƙuri fa. Dole mijinki zan aura. Ya kike wani abu ne? Ko wani kike so na aura? Ba fa yanda zan yi ato, wallahi sai dai ki yi haƙuri. Domin dole ma na aure shi, gashi ma na aure shi. Ni da kika yi saurin aurar min miji fa, kafin na zo har kin haifi yarki. Idan wai tunaninki za ki iya duka na, wallahi kin yi ƙarya. Na hori da aiki a gidan yari, ina da ƙarfi, baki isa ki iya duka na ba. Sannan ni wallahi baki kai ma matsayin da zan yi faɗa da ke ba. Na fi ki ta ko'ina, ba yadda zaki da ni. Duk da baby ya min injury a ba da jiya, zan iya zagewa na casa ki. Baki san mu ba ma gudun abin kunya ba. Ban ki mu kashe layi ba yau, a ce an kawo amarya jiya, yau suna faɗa. Na fi ki hauka fa. Ba na shiga harkarki, ki yi rayuwarki na yi tawa. Wallahi ba ma ki da kunya. Mijina da zan aura, kin je kin yi sauri kin aure min mijina. Me waje ta zo kuma har kina da bakin faɗa? Abeg dalla, respect yourself aha. Hanan mamaki ne ya kama ta tace, ni ban ce kin aure min miji ba, sai ki lalle baki da kunya. Dama ina na ga kunya ne. Na miki kama da mai kunya, nufin ki zaki da ke ni ki je ki buɗe masa wasu tarkacen nonuwan ki ya kalla ya kasa magana na ƙarya. Wannan history ɗin yanzu wallahi kina da shi ina da shi. Kalli nawa ma fresh da su, yan Bobby Golden Gloves. Musin ne ya shigo gidan ya sake komawa ɓangaren Hanan, ƙofar a buɗe bata nan. Fat ɗin amarya yana taɓa handle ɗin ƙofar, Beauty ta yi shiru ta koma ta kwanta. Hanan ba ta ɗau haske ba ta fara zage-zage. Kin shigowa ya laɓe a ƙofar yana saurare. Hanan tana ta bala'i, ko shi Muhsin ɗin wallahi na fi ƙarfinsa, bai isa ba wallahi. Bare ke banza a banza. Beauty ta ce, yanzu Hanan ni zaki daka? Ai inda keke inda ki banza. Hannu Beauty ta tafa da ƙarfi kamar an yi mari ta fashe da kuka. Wayyo Allah kika mare ni, wayyo za ta kashe ni. Muhsin ne ya daina sauraron faɗan ya banko ƙofar an taɓa masa amarya. Hanan ta tsaya sororo ya fara bala'i, wallahi idan wani abu ya samu amaryata wallahi sai na yi ƙarar ki. Ina ɗaga miki ƙafa ba kya gani. Hanan kuka ta saki ta ce, dama ka tsane ni wallahi, gidan ubana zan je. Shege ɗan iska kwarto. Beauty rungume shi tai tana kukan shagwaba ta ce, ka ga mulmulamin tuwon ɗuwawuka na har da nan ta ɗakawa duka. Ya fara pressing ɗin ɗuwawun Beauty har lumshe ido yake. Hanan ta ce, Allah karuwa, iye autanan kika bullo? Ai ni ma duk ina da su, sai ki bari ranar kwanan ki ke ma ki buɗe masa, yanzu lokaci na ne, cewar Beauty. Muhsin sai lallaba amarya yake yana ba ta haƙuri har da ɗora kansa a saman ɗuwawun Beauty. Hanan ta ce, me zai hana kai an auro karuwa? Gwalo Beauty ta mata ta ce, baby zo mu je na baka fresh milk. Bai kamata a gansu a waje ba, abu mai daraja ai daga ni sai kai. Yaushe zan buɗe su a tsakar gida kamar akuya? Muhsin ne ya kalli Hanan ya ce, wai mene haka nan, ki taɓa ɓangaren ki mana, wannan wace irin rayuwa ce? Ba zan tafi ba, a zo a ja ni ta ƙarfi. Miƙewa ya zai ɗauke ta ya yi waje da ita ya rufe ƙofa. Beauty ta riƙe shi ta ce, a'a wallahi kwana na ne, ba za a rungume ta ba, ni ce da kai ba za ta shaƙi ƙamshin ka ba. Akan haka gwara ka yi sakan round idan ya so a kai gawa ta asibiti. Taso ta miƙe ta jawo shi tana karkaɗa masa ƙirji. Hanan ce ta riƙe masa ɗayan hannun, ni kuma sai na miki baƙin ciki. Ta runguma Muhsin tana faman goga masa ƙirji. Beauty ta ce, Allah ya isa kin shiga kwanana. Muhsin ya fusge ya kwaɗa ma Hanan mari. Ta dafa kumatunta da sauri ya ce, get out, ba na son dabbanci da jahilci. Kamare ni? Ya ce, wa ya kawo ki ɓangarenta? Kar kin ga ina ƙyale ki, ki ɗauka wawa ne ni. So kike ki samun hawan jini? Kishi hauka ne, kina abu kamar jahila, tun jiya kike zuwa wajen nan. Hanan ta ce, za ka san kamare ni, ba laifinka ba ne, laifin nono da ƙarin ɗuwawu ne. Beauty ta ce, wallahi nawa kin dirmo ne na ki tsala. Ina bashi ya san da maiko, ke kuwa man ciki ya ƙare, an yaɗe man babu. Kuka ta saki ta fice, ta je ta tattara kayanta a ƙatuwar akwati ta ce, wallahi gidanmu zan tafi. Ta bar Amal ita kaɗai, yarinya tana cewa, mom ina zaki? Ko kula ta bata yi ba, ta biyo ta da gudu tana kuka ta ce, wallahi idan kika biyo ni sai na ci ubanki, sai na ci ubanki Muhsin da kakanki Hashimu Dolo da Kubura mai idan mage. Yarinya ta fashe da kuka tana ta birgima a ƙasa. Hanan ta ce, sai na yi yaji wallahi ba zan zauna ba. Amal tana kuka sosai tana cewa, momi muna da yaji a kicin ai, ki dawo zan ɗauko miki yajin, ni na gan shi, ni ce na ɓoye yajin. Amma Hanan ta ficewarta ko juyowa. Ba gida ta wuce ba, wajen Abba ta tafi za ta kai ƙara sannan ta wuce gidansu.
Muhsin kukan Amal ya ji suka fito tare da Beauty. Beauty ce ta ɗauke ta ce, "Ina mominki?" Tana shashsheka ta ce, Ta ce ta tafi yin yaji, wai yaji za ta yi, ta yi yaji, kuma muna da yaji a kicin, wallahi Daddy na rantse ni na ɓoye shi saboda kar mutane su sace mana." Ta ci gaba da kuka. Beauty ta ce, "Sorry, za ta dawo fa anjima. Za ki sha alawa?" Ta ce, "Eh." "To mu je na baki, ki daina kuka, momi za ta dawo." Muhsin ya ce, "Kin ci abinci?" Yarinya ta ce, "A'a, ta ce ba za ta dafa ba, kuma su Anti Hidaya sun kawo ta hana ni ci, wai an saka asiri idan na ci mutuwa zan yi." Beauty wanka ta yi mata, Muhsin ya je can ya kwaso mata kaya kala uku ‘yan kanti masu kyau ta saka mata. Ta ba ta abincin da su Hidaya suka kawo ta ci, sai ta ɓingire sai bacci. Amal tana bacci, Muhsin ya je yanda yarinya take burge ni, ba ta hana Daddy sukuni, saurin bacci ne da ita. Beauty suna gama karyawa ta gyara ɓangarenta, duk da tana jin ciwo haka ta yi komai. Shi ne ya mata wanke-wanke, sannan ta je ta kwanta ta fara baccin gajiya. Hanan a rumfar kayan miya ta samu Abba da kuka ta ƙaraso. Abba yana ganin haka ya buga bencinsa ya ce, "Kotu, alƙali ya ɗage sauraron ƙarar da aka shigar yanzu sai bayan 25 ga watan gobe." Ya fito daga rumfar kawai ya shige gida, yana zuwa gida ya ce, "Asalam, je ka rumfar nan ka zauna." Ya koma bedroom ɗinsa ya kwanta. Umma ce ta shigo ta ce, "Baka da lafiya ne?" Ya ce, "Gajiya ce kawai." "Yanzu ka fita ka ce gajiya?" Ya ce, "To na gaji, ba zan zauna ba." Ta ce, "Shi kenan, ana maka gata amma ba ka so." "Eh, ba na so, idan ana so a faranta min a canja min sana'a. Gaba ɗaya na kusa fara fitar baya saboda basir. Nema kuke ku mai da ni mai jego na dinga zama a ruwan zafi." Hanan kuwa juyawa ta ce, "Ashe za a yi yaƙi, wato shi ma uban nasa an ziga shi. Shi ne kotu ma, bari na je gidanmu." Abba kuwa ƙyale shi Umma ta ta fita tana cewa, "Ke su Hailat, ku zo ku gyara kayan nan ku shirya komai, gobe za a kai Nela." Nela ta ce, "Na zaci sai jibi." Sai ka ce mahaukatan iyaye, wallahi gobe za a kai ki insha Allah. Shi ya saka ma na ce matar kaka kar ta tafi gwaggwanki, sannan kina gani ta ne ita ma ta ɓangaren Abba an ce ta zauna, ga su nan su ne suke ta gyaran gidan nan. Ga Rayyanan da DJ, kin ga mutum shida kenan. Mijin naki ya ce jirgi, na ce a saboda kayanki ya ba mu mota uku, da sassafe za ku tafi. Sai an fara kai ki wajen momi wacce ta rene shi, sannan Mima na faɗa wasu ta ne komai. Nela raɗa ta yi wa cikar gayo ta ce, "Hallar ta fara lodin. Ke ki shirya mu tafi wajen Beauty da yamma." Da yamma kuwa suka shirya sai gidan Beauty. Lokacin Beauty sun yi sallah sun koma bacci. Muhsin ya kankame ta kamar maye. Sallama suka dinga yi shiru da abincin rana a hannunsu. Muhsin ne ya ji muryar Naila tana, "Yaya my love, mun dawo. Allah ya kawo mu, gari ya waye, rana ta yi." Cikar gayu zama ta yi a falo ta ce, "Ina nan zan buɗe idona na ga tafiyar Beauty ya ta koma." Muhsin ne ya fara fitowa, kana ganin sa ka san bacci yake. "Sai da kuka dawo yau ma? Ai sai ku bari sai gobe." Nela ta ce, "Kan me za mu bari sai gobe? Ba za mu zo mu duba lafiyar ƙawarmu ba?" Hararar ya tare da komawa ciki. Lokacin Beauty ta tashi sanye take cikin doguwar riga marar nauyi blue and white. Ta fito tana murza ido, Cika tana kallonta tana waƙar agwagwa tana wanki kacau kacau oman ya ƙare. Beauty ta ce, "Wallahi ƙarya kike yarinya, ni kin ga na canza ni?" Muhsin murmushi ya koma bedroom tare da shigewa toilet zai yi wanka. Nela ta ce, "Jiya kuma an sha zumar yayana." Beauty ta ce, "Kai, wai ni yarinya ce ne kun dame ni, ai ban san ma hakan yayin naki yake da haƙuri ba. Ya ce mu huta kawai wata rana ai." Dariya suka yi. Nela ta ce, "Wallahi ƙarya ne, ina da ja. Ke dai ki ce ba zafi kawai, yanda ake ƙarya ba haka ba ne." Beauty ta ce, "La, ai duk ƙarya ce, daɗi ake ji. Ki faɗa mana gaskiya." Beauty ta ce, "Wai tsakaninmu akwai ƙarya ne? Ana kai ki gobe, kar ki ji komai, duk ƙarya ce, ki sakarwa Spark jiki." Nela ta ce, "Alhamdulillah, haba, ko a baki aka faɗi harkar nan daɗi gare ta, bare a zahiri a yi." Cika ta ce, "Zan yi sauri ni ma in samu in shiga daga ciki." Abincin suka buɗe, Beauty ta ce, "An gaida ƙanwata." Nela ta ce, "Allah ya kiyaye wallahi." Muhsin ne ya fito zai fita. Beauty ta miƙe ta tare shi ta ce, "Abinci, baka ci komai ba za ka fita?" Ya ce, "Idan na dawo zan ci." "To ban yadda ka fita da yunwa ba." Tana magana da shagwaɓa tana wasa da wuyar rigarta. Cikar gayu ce ta yi wa Nela raɗa, a bata juya ba. "Ba zafi, ba zafi Nela, ke ma kar ki ji tsoro." Nela ta ce, "He he he, ni zan ji tsoron? Ni da na fi Beauty ƙarfin zuciya, kuma ma shaƙuwar da muka yi da Spark, ai Muhsin ba su yi da Beauty ba. Tun muna gidan yari muke kiss har muka yi aure, in dai za mu haɗu sai mun kwalbe. Ke ki kiyaye mu, ai mun rage hanya mu tuni." Cika ta ce, "Bai taɓa taɓa miki bada ba?" Nela ta ce, "Kan uba ya taɓa nan ya ji hawayen bada a rado."
Cika ta ci dariya ta ce, halina da ke Nela har yanzu dajin riga ba ta sake ki ba. Kin ga sai faɗa min kike, Beauty ta ki faɗa mana ita. Nela ta ce, mu Fulani ba mu iya ƙarya da ɓoye-ɓoye ba. Ato ya taɓa ni, da bai taɓa ba zan faɗa ne? Kuma na ji daɗi ehe, wayayyu 'yan birni a sa kaina gabas a yanka, saboda na ce mijina ya taɓa min bado, ai ba iskanci ne ba, kuma ba gardi ne ya taɓa ni ba, mijina ne. Cikar gayu dariya ta dinga yi, ita ma Beauty sai ta yi dariya. Musin fita ya ce zai dawo, ya san fitsarin Nela ne. Beauty ta ce, to an ji mai miji Spark. Nela ta ce, wallahi faɗi ki ƙara, jikinsa duk daɗi, hannunsa ma mai daɗi ne, bakinsa sweet, ƙirjinsa sweet, kamar ya san ana zancensa ya kira waya. Fuska ta kwaɓe kamar za ta yi kuka ta ce, hello, tana kumburo baki ta ce, baby. Su Cika suka kumshe dariyarsu, Spark kuma wani daɗi an ce masa baby. Ya ce tsimina ya tashi, hallara inda kika san sabon balaga. Nela ta sheƙe da dariya ta ce, sorry, ai gobe ne da wuri za a kawo ni. Ya ce, to ki zo ki sha madaran Nido. Ta ce, ya zama dole mijina uban ‘ya'yana. Daga ni ba ƙari ko? Spark ya ce, ban ce ba sai na ga kamun ludayinki. Idan kina da kula da ni to kin sha, amma idan kika gaza to ni ma yaya Musin zan yi na ƙara aure na na ce kin zama ras da kwas. Nela ta ce, over my dead body wallahi. Ba isa ba sai na haukace akan Hallare. Ka san ko yanda na kafa wa Hallare ƙahon zuƙa? Ka kiyaye wallahi za mu yi faɗa akan maganar kishiya. Spark ya ce, wasa nake, ina zan iya, kin riga kin gama da ni gaba ɗaya. Ya golden gloves ɗina suna nan sun ce a gaishe ka, wai hannunka suke so. Gobe ai za su sha wasa. Beauty a ranta ta ce, za ki ci kwal ubanki gobe. Za ki gane kuranki, ni kaina yanzu komai dauriya nake kawai, amma ni na san azabar da nake ji. Ku kasance da ni a shirinmu na gaba a ci gaban wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari, wanda Asma Baffa ta wallafa yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro. To fa ina kuke manyan mata masu capacity? Mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya, idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa, ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki. To ku garje domin ga haɗin buzaye na musamman domin matan sunna. Idan kin san ba akan mijin aurenki zaki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba, ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata, shi ma wannan fagen naki ne uwar gida mai capacity. Muna da takadarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri. Muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu. Muna da Ruhul Kair gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye. Muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa. Muna da ɗan kowa maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci, kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa ko da haifaffe ne a jikinki. Bi ƙudratillah idan kika yi amfani da maganinmu to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa. Ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar Autar Alheri wato Dr. Yasmin Ahmad a wannan lambar 07037092176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira.